Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 21. Kallon Batul dai ta ce, "Amaryar mu, zan wuce, an zo ɗaukar mu, amma zan dawo very soon. Ni sunana Ashmat, sister na kuma Amrat, dukan mu ƙannen dakta ne. Amrat ke bin shi a haihuwa sannan ni. Dukkan mu matan aure ne, amma akwai sauran ƙannen mu mata su uku. Za ki san su very soon. Autar mu ma ƙila ku zo mate da juna. Dan Allah kula mana da yayan mu, muna son shi sosai. Shi kaɗai ne namiji a cikin mu." Sake hannun Batul ta yi sai da ta kai bakin ƙofa kusa da ya Amrat ta ce, "Amaryar mu, a buɗe ma yayana ƙafa da kyau, an jima fa." Dariya ƙawayen Batul suka kwashe da shi. Ya Amrat kam kunnen Ashmat ta kama ta jata suka fice tana cewa, "Ke dai bakin nan naki har yanzu ba zai tsarkaka ba ko?" Batul manya wata uwar harara kau ta raka su da shi tare da jan wani dogon tsaki ta ce, "A'a, ba ƙafa zan buɗe mashi ba, baki zan buɗe mashi, iskancin banza kai." Cikin dariya ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ce, "Bakin ma in ta kama ki buɗe, buɗewar zaki ai." Ako dai nan Batul ta hayyako mata da masifa kamar za ta cinye ta ɗanye. Haushinsa Asmar da ta ƙunsa duk ta sauke shi a kanta. Su ko kasancewar sun san halin mutumiyar yasa ba su kula ta ba ma. Sai ma dariya da suke mata sai da ta mai isar ta ta yi shiru. Ita yanzu duk wanda ya shafi Dr. Bash haushinsa take ji. Balle kuma wanda zai ce ta mai biyayya. Ji take yi ma kamar ta shaƙe mutum. Shi karan kan shi jiran shi take yi don ta ƙudiri aniyar an taya mai bahon rashin mutunci a ka har sai ya gaji da halinta ya maida ta gidansu. Tunda dai ita ba ta ce tana son shi ba. Ni kam dai na ce Batul a ba a hankali, yanzu dai gidanku ɗaya da Dr. Bash. Allah ya sa ya iya jure rashin M ɗinki, kada shi ma ya miki kalan nashi rashin M ɗin. Sashimat na wucewa motocin abokanan ango suka fara dira a compound ɗin gidan. Falo ƙawayen Batul suka fito, su biyar ne har da angon. Samari 'yan kwalisa sun sha wankan shadda sai tashin ƙamshi suke yi. Bayan 'yan gaishe-gaishe da addu'o'i zaman lafiya, aka yi siyan baki aka ɗan taɓa wasa tsakanin abokanan ango da ƙawayen amarya. Nan suka ce tunda sun siya baki a fito musu da amarya su gaisa. Dr. Bash ya ce wata amaryar za a kira muku ku gaisa. I beg, ku tashi na raka ku jo. Ko ni ban ji muryarta ba, tukunna sai ku gandan gandan da ku. Dariya suka saka ma suna mai ce mashi yayi duk abin da ya ga dama ma za su rama ne. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Don Allah dakta, a bi mana ƙanwa a hankali fa." Rakiya ya musu suka tafi tare da ƙawayen Batul ɗin za su sauke su gidajensu. Batul kam tun jin shigowar su ƙawayenta suka fita, miƙewa ta shiga toilet ta yi wankanta ta fito ta ɗauki kayan bacci riga da wando ta saka ta faɗa gado abinta ta kwanta. A cewar ta ita ba amarya ba ce tunda auren dole aka mata da mijin ba son shi take yi ba. Dr. Bash na dawowa ya buɗe bayan boot ya fito da tsarabar amarya da abokan shi suka siyo. Ya nufi ɗakin amaryar, a falo ya ajiye ledar shi ya nufi ɗakin ta da addu'o'i fal bakin shi. Tsayawa ya yi a bakin bedroom ɗin da yake da tabbacin tana cikin, sallama ya shiga yi a hankali. Shiru ba amsa. Har ya yi sau uku, ganin haka yasa a hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga. Gaban shi na faɗuwa don bai san me zai tarar ba. Ɗakin duhu ba haske, wayar shi ya laluba ya haska ya kuma ya kunna wuta mai haske. A kan gadon ya hango ta kwance ta kudindine da bargo. Ba ka ganin komai nata sai fuska. Ikon Allah. Dr. Bash ya furta a zuciyar shi, ya saba kallo ko a fim amare lulluɓi suke sha ango ya zo ya buɗe masu fuska. Amma shi tashi amarya ta fita daban da sauran amare. Duk sallamar da yake ta kwaɗawa tana jin shi ta share shi, sai dai ta amsa a zuciyarta. Jin ya kunna wuta ya sa ta buɗe idanunta da sauri sai cikin na Bash. Kallon kallo aka shiga yi, ba komai ya faɗo mata a rai ba sai zanen da momi ta mata ranar da ta hau sai zanen da momi ta hau mata ranar da ta hau iskan ƙarya. Take wani haushin shi ya ƙara turnuƙe ta. Daga kwancen da take ta ce, "Lafiya malam?" Bai tanka ba sai ƙarasowa da ya bakin gadon zai zauna ta wani zabura ta ƙarasa can ƙarshen gado. Tana an tayo mai harara. Shi dariya ma ta bashi amma ya dake bai yi ba. Zaman ya yi abin shi yana kallon ta. Shiru ya ratsa na wasu mintuna shi yana kallon ta, ita kuma tana hararar shi. Can da ya ce, "Ke baki iya gaida mutane ba ne? Ko haka aka ce miki ana ma miji?" Cikin tsiwar ta ce, "Mijin wa? Allah ya kiyaye. Ni dai kai ba mijina ba ne ehe. Tun wuri ma ka nemi matarka dan ni ba son ka nake ba. Auren dole aka yi min." Bash ya ce, "To, ni ma son ki nake yi aka gaya maki? Mace mai muni haka? Bari ma na gaya miki abin da baki sani ba. Ina zaman zamana Alhaji Baba ya kira ni. Da na zo ya ce wai ga Batula na, dan Allah na taimaka na aure ta, ta yi kwantai. Duk ƴan uwanta an kawo kuɗin auren su amma ita ba ta da mashinshini, na taimaka. Ganin ba zan iya mai musu ba yasa na karɓa. Ba dan ina so ba, dan ni ina da budurwata Fatima da muke soyayya da ita zan aura. Amma tun da an riga an manna min ke, dole haka za mu haƙura.
Mu zauna da juna mu hayayyafa. Ila albarkacin 'ya'yan na ji ina na ɗan fara son ki kaɗan. Batun tun da ya fara magana bakinta ke buɗe tana bin shi da kallon mamaki. Jin abin da ya ce wai su hayayyafa. Bata san ta ce, "Kutume lesi, kai da wa za ka hayayyafa? To wallahi a hirɗinka, kar ma ka taɓa tunanin ko yatsar hannuna za ka samu taɓawa balle jikina. Balle har ka kai mu ga haihuwa. Jikina rabon masoyina ne, ba wani ƙato ba." Tunda ta fara magana ɗan bakinta yake kallo, yadda take masifa tana wani tsuke shi ba ƙaramin burge shi yake yi ba. Ayyana irin taushin da lips ɗinta za su yi in ana kissing ɗinsu yake yi. Zuciyar shi ce ta bashi shawara da cewa yau dai ga ka ga wannan ɗan bakin da ke hana ka sukuni. Ka ɗan tsotsa mana ka rage zafi. Kallonta ya ce, "Tunda dai baki da masoyin yanzu, jikin naki ya zama rabona ai tunda na biya sadaki, bari ma ki gani." Mika hannu ya zai riƙo ta, aiko ta daka tsalle ta dira daga kan gada za ta yi waje da gudu. Fusgota ya ta faɗa jikin shi, bai yi wata wata ba ya haɗe bakin shi da nata. Ya shiga kissing ɗinta cikin wani irin salo mai birkita tunanin ɗiya mace. Ho ho ho. Dr. Bash an samu abin da aka daɗe ana mafarkin samu. Gaba ɗaya wutar kan shi ɗaukewa, yadda yake tunanin zaƙin saliva ɗinta abin ya wuce haka. Yadda yake tunanin laushin lips ɗinta abin ya wuce haka. Uwa uba yadda ya ji taushi da tsantsin fatarta, ga wani mahaukacin ƙamshi da ke fitowa daga jikinta yana shiga hancinsa. Ai sai ya burkice mata gaba ɗaya. Ita kan Batul da farko tsoro ne ya kama ta, tunda take ba a taɓa kissing ɗinta ba sai yau. Tana jin kiss a baki amma ba ta taɓa sanin haka yake ba sai yau. Da farko kokawar ƙwatar kanta ta shiga yi, amma da yake ba riƙon wasa ya mata ba yasa ta kasa ƙwacewa. Da tafiya ta tafiya luƙus ta yi a jikin shi tana amsar saƙon da yake aika mata. Maganin Hajiya Adawiya na aiki. Bashir kam gaba ɗaya ya fita daga control. Shi da ya niyyar kissing kawai sai gashi yana neman wuce gona da iri. Tuni ya fara kai hannun shi sassan jikinta, rigar jikin ma ya shiga ƙoƙarin zarewa. Jin haka yasa hankalinta dawowa jikinta. Kuka ta fashe da shi tana ci gaba da kokawar ƙwatar kanta. Zuwa time ɗin jikin shi gaba ɗaya ba ƙarfi. Hakan yasa ta yi nasarar ƙwatar kanta a this time. Toilet ta nufa ta rufo ƙofar da ƙarfi, ta jingina bayanta a jikin ƙofar tana mai da numfashi. Dr. Bash kam kifawa ya kwanta a kan bed ɗin, ya rantse ido yana sauke ajiyar zuciya. Hannun shi miƙa ya kama AK-47 ɗin shi, jin yadda take harbin iska. Sai da ya kwashe kusan 30 minutes a haka kafin ya yunƙura ya miƙe ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Madam Batul kam sai da ta gama mai da numfashi hankalinta ya gama dawowa jikinta. Ta ji yadda lips ɗinta ke mata wani irin raɗaɗi. Gaban mirror da ke tsaye a toilet ɗin ta ƙarasa gami da gani ta lips ɗinta ya yi jajir, gashi ya ɗan kumbura. Kuka ta fashe da shi tana shafa lips ɗinta. Ruwan ɗumi ta haɗa ta yi wanka tana yi tana ma Bash Allah ya isa. Da ta gama ta fito ta canza wasu kayan baccin, ta hau gadonta ta kwanta tana matsar ƙwalla. Bash kan wani bedroom ɗin ya shiga, tube shaddar jikin shi da ya gama cukurkuɗewa ya faɗa toilet. Wankan janaba ya yi sannan ya ɗaura da na sabulu. Yana fitowa shiryawa ya cikin kayan bacci dogaye. Ya lallaɓa ya koma ɗakin Batul. Dan shi dai ba zai yarda da kana wani ɗaki matarka na wani ba. Gara su saba kwana tare tun yanzu. Yana shiga ya same ta can ƙarshen gadon, Ƙudindine cikin bargo, duk da ma cikin duhu ne hakan bai hana ta antaya mai harara ba. Ganin ya kwanta a ɗaya side ɗin ya sa ta wuf ta ɗauki pillows ta jera a tsakaninsu. Asuba ta gari, amarya da ango.
Amira. Sai gurin 11 su Amir suka isa gidan, zuwa lokacin jinin ƙawayenta sun kama gabansu. Kasancewar unguwar da aka kai ta unguwa ce mai shegen nisa. Suna ganin 10 babu wanda ya zo ya sa kowacce ta zargawa karanta igiya. Dan dai yanzu ma ba a yayin kwana gidan amare, balle ma an mata jerinta gidanta komai tsaf. Ita ma dai ganin 10:30 ɗin tun tana zaune tana hamma bata san sanda bacci ya kwashe ta ba. Ko da motocin abokanan ango suka yi fakin a harabar gidan bata ji ba, baccinta yayi nisa. Zama suka yi a man falo, Amir kuma ya haura sama don dubo ta, ta zo su gaisa da friends ɗinsa. Dan shi dai ɗan bagu ne, yana so su ga kalar zaɓinsa tunda ba a yi dinner ba balle su ganta a can. Iyakacin su da ita a hoto, to ya fi so su ga zahiri, su san shi ma ya kece ni. Yana ba da baya ɗaya daga cikin friend ɗinsa ya kalli na kusa da shi ya ce, "Sagir, fatan dai ka bashi." Sagir ya murmushin mugunta ya ce, "Bar ɗan iska, ai biyu ma na bashi, kuma sai da na tabbatar ya sha." Ɗayan ne ya ce yana zaro ido, "Kai Sagir, har biyu? Bai mai yawa ba kuwa? Kar fa ka sa ya farke 'yar mutane." Sagir ya ce, "Ai alƙawari na ɗaukar ma kaina, idan Amir ya tashi aure sai na mai ramuwar gayya. Ka manta iskancin da ya min kenan? Ni baby na ba 'yar mutane ba ce, shi ma ya ji inda daɗi." Ɗayan da sai yanzu ma ya tsoma baki ya ce, "Ai Sagir ka man daidai, dan ma ba ni ba ne da uku zan antaya ma shege. Ni ma ka manta haka ya man ya sa na aikata aika aika Sagir ya ce, "Okay, har da kai kai ma ko? Ya maku kyau. To ku rabu da ɗan bura uba. Shi ma yau zai ji a jikin shi. Allah sarki Amira, na tausaya miki wallahi." Daidai na Amir ya ƙaraso wurin su yana zame hular zama ya ce, "Guys, baby ta yi bacci." Anas ya ce, "Hada dai baccin tun yanzu? Ai kuwa dai gara ta tashi yau, ba ranar bacci ba ne ba." Ahmad ne ya ce, "Ba wani baccin da ta yi, kawai dai wayo ne irin nasu na amare. Ta kulle ido kamar tana bacci." Sagir ya ce, "Ai ko dai komun wayan amarya sai ango ya sha manta. Ko ba haka ba, friends?" Dariya shikidanci suka kwashe da shi dukkansu. Haka suka zauna suka taɓa chapter irin tasu ta abokanai. Kafin daga ƙarshe ya musu rakiya ya kulle gidan ya dawo. Gaba ɗaya jin jikin shi yake wani iri, dan pills ɗin da Sagir ya bashi ɗazu a cikin fura tuni ya fara aiki, daurewa kawai yake yi. Ɗakin da Amira ke kwance ya koma, babbar rigar jikin shi ya cire ya linke ya ajiye. Zama ya dab da ita yana kallon ta, tunani yake ta ina zai fara tashin ta. Da yanayin da yake ciki a jikin shi ya fara bashi tsoro. Ga Hajiya babba sai haniniya take mashi, tana azazzalar shi. Cikin haka wayar shi ta ɗauki ringin. Ƙarar ringin ɗin wayar ya ratsa ta har cikin dodon kunnenta. Da sauri ta ware idonta sai cikin nashi. Murmushi ya sakar mata, ita ko saurin lalubar mayafinta ta yi ta rufe fuskarta irin ta amare, irin da yadda amare ke yi ɗin nan. Dariya ya kwashe da shi ya ce, "Kin makaro yarinya, ai na riga na gama gani, ba wani yangar da zaki min." Shiru ta bata tanka shi ba, ƙarasawa gaban ta ya yaye mayafin ya ce, "Tashi na taya ki yin alwala, mu yi nafila, mu miƙa godiyarmu ga Allah da ya mallaka mana junanmu a yau." Cikin ɗan jin kunya ta kalle shi tana sakar mashi murmushinta mai ƙayatarwa. Shagala ya da kallonta, gani ya ta ƙara wani bala'in kyau dan kwana biyun nan da bai ganta ba. Dan tun da aka shiga satin biki shi da ita sai gani daga nesa. Jiya ya kamar ya saka ta a jikin shi ya rungume ta, amma ya daure. Har toilet ya raka ta ya bar ta ta yi alwala, shi ma wani bedroom ɗin ya je. Ya yi alwala ya dawo, yana dawowa tana fitowa. Priyamat ya shimfiɗa musu suka gabatar da sallar nafila raka'a biyu. Bayan sun idar ya kama goshinta ya shiga jero addu'o'i. Bayan sun gama miƙar da ita ya zare mata hijab ɗin jikinta. Sai sissin ne kai take yi, ta ƙi yarda ma su haɗa ido. Shi ko sai kallon fuskar ta yake yi yana sakin murmushi. Cak ta ji ya raba ƙafafuwanta da ƙasa, ya mata irin ɗaukar da ake ma jarirai. Zaro ido ta tana kallon fuskar shi, gabanta na faɗuwa. Bai dire ko ina ba sai akan kujera three-seater da ke ƙaramin falo. Kicin ya nufa ya ɗauko plate ya juye gasasshiyar kazar da ya shigo da ita. Sai ƙamshi yake bazawa. Kofi ya ɗauka ya juye fresh milk ɗin mai sanyi a ciki. Komawa ya kusa da Amira da ke zaune kamar status tana bin shi da kallo. Ya zauna ɗago da plate ɗin kazar ya ce, "Baby ha." Girgiza kai ta yi alamar a'a. Shi ma ya girgiza mata kai alamar i. Murmushi ta saki kafin a hankali ta buɗe ɗan bakinta ya saka mata. Ni kam da nake laɓe wani busasshen miyau na haɗiye muƙut. Wallahi raina ya biya, tana tauna ina mata haɗiya. Na ji kamar na miƙa hannuna na ɗauki yanka ɗaya, amma ba dama. Dan idan na kuskure Amir ya gani ina musu laɓe. Haka ya dinga ciyar da ita yana bata fresh milk a baki. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi ƙyale ta. Gani yana tattara plate da sauran kazar zai mayar kicin, ya sa ta buɗe baki a hankali ta ce, "Yaya." Jiyowa ya kalle ta tare da ɗage mata gira ta ce tana nuna plate ɗin hannun shi, "Baka ci ba?" Ya ce, "Na ci nawa tun ɗazu kina bacci." Ya dai faɗa ne kawai don hankalinta ya kwanta, amma ba don ya cin ba, don baya jin zai iya cin komai a halin yanzu in ba. Dawowa ya ma ya ƙara ɗaukar ta zuwa bedroom. Tana ta mutsu-mutsu ya sauke ta ta taka ya ƙiya. Tuni ɗan kwalinta ya zame a falon, dogon sumar kanta da ya sha gyara ya bayyana. Bai tsaya bi ta kan ɗan kwalin ba, ya ci gaba da tafiya. Bakin bed ya ajiye ta ya buɗe wardrobe ya ciro wani kayan bacci red color masu kyau da sulɓi. Hannu ya miƙa zai zuge mata zip, kaya yake son ya cire mata ya sanya mata na bacci. Hannun shi ta riƙe tana girgiza kai, kallon ta ya ganin ta riƙe mai hannu ya ce, "Baby, ya haka? Gara ki saba, dan ni in dai ina gida komai ni zan dinga miki da kaina." Kin sakewa ta ganin za ta ɓata mai lokaci, yasa ya saka ɗayan hannu ya cire ya shiga yi mata cakulkuli. Ba shiri ta sake mai hannu tana kwasar dariya. Duk abin da Amir ke yi gaba ɗaya dauriya kawai yake yi. Yana yi yana matse ƙafa, so yake ya bi ta a hankali don kar ta tsorata da shi. Ganin ta sake shi ne tana dariya ya sa ya shammace ta ya zuge zip ɗin rigar ya zare shi ta gaba. Take fararen bobs ɗinta suka bayyana suna sanye cikin brassiere fari ƙar. Jiya ya gaba ɗaya kan shi ya kauce. Binta yake yi da wani irin kallon sha'awa. Ita kamar rintse idanunta ta yi ganin ya yi nasarar zare mata riga. Kasa jurewa ya wani irin wawan runguma ya kai mata ya haɗe ta da jikin shi. Ya matse da ƙarfi kamar zai haɗe su wuri ɗaya su zama mutum guda. ‘Yar ƙara ta saki cikin shagwaɓa ta ce, "Wash yaya na zafi." Dan ta ji zafin matsar da ya mata ɗin. Rikicewa Amir ya lokacin da ƙamshin shu'umar humarar da Hajiya Adawiya ta masa aiki da shi ya ziyarci hancinsa.
Take ya shiga kissing ɗinta ta ko'ina yana sauke wani irin numfashi. Gaba ɗaya jikinta ya saki jin irin yadda yake bin lungu da saƙon jikinta da tsotso. Hajiya Adawiya ya yi. Kwantar da ita ya miƙe ya rage kayan jikin shi, ya rage daga boxer. Gaban boxer ɗin kuwa kamar ya tokare kamar tokar rake yankan yanka 50. Kashe wutar ɗakin ya nufi kan bed ɗin ya janyo amaryarsa. Tabɗi jam. Irin chapter haka ba da ni ba alƙur'an.